To ta dalilin me yasa su ba za su dubi abin da waɗannan sauran gwamnonin suka yi ba? Misali, su yi koyi da su, in suka yi wannan za a musu. Yau gwamnan Maiduguri Baba Gana Zulum, in so 100 zai hau kujera, in ana so 100, wallahi za a jefa masa kuma zai ci. Haka shi ma Abba Gida Gida, idan ana so 100 aka jefa masa, wallahi zai ci. Haka shi ma Dauda Lawal, idan ana yi so 100, wallahi zai hau, za a mara mai baya kuma za a jefa masa, saboda masu zuciyan yi ne. Ka gani? To amma sauran fa sai dai a yi gaye.
To wannan wadda ta fara magana sunanta Peace Ambassador Adama Muhammad, 'yar gwagwarmaya ce kuma mai sharhin al'amuran yau da kullum. Ta yi bayani ne akan gwamnonin da suke taimako a Najeriya, inda ta lissafo gwamnoni guda uku. Na san za ku so ku ji wa waɗanne gwamnoni ne, kuma dalilin da ya sa take cewa suna taimako gwamnoni guda uku, da kuma kiranta da sauran gwamnoni su riƙa taimako su kwaikwayi waɗannan gwamnonin guda uku.
Kaga kamar gwamnan Maiduguri Zulum, His Excellency Sir Baba Gana Umara Zulum, mutum ne jajirtacce mai zuciyan yi, tunda ko shi kanshi kafin lokacin da zai zo ya hau siyasa ba kuɗin yake da shi ba ma na rajista da ake yi, da ake ɗauki mutum a matsayin zai tsaya takara, amma siya masa aka yi. Amma yau fa shi ba ma alkawari ya ɗauka na abubuwa zai yi ba, amma duk abin da ma bai ce zai yi ba ya yi su. To a babu gwamna irin wannan. Na biyunsa kuma shine Abba Gida Gida. Abba Gida Gida yana abin da ya dace, yana abin da ya kamata. Mutum ne mai zuciyan yi, mutum ne mai alkawari ya cika. Sannan kuma sai Dauda Lawal na Zamfara, shi ma kan shi yana imanta talakawansa, yana duba su, yana taimaka musu, wanda ba za a manta da shi ba. To kaga waɗannan gwamnoni guda uku, ni kan na ga abin da suka yi, ba jiyau ba ce, ni ganau ce, duka sun taimaka. Amma su sauran gwamnoninmu sai dai su ɗanka riga a yi gaye, a sa manyan kaya, a ta ɗaukan hotuna, poster ana liƙawa. Alkawarin da suka yi kenan. Sun manta lokacin da za a yi musu voting, za a jefa musu ƙuri'a, sun yi alƙawarka da yawa. A cikin 100 kaso 50 ma ba su yi ba, fi sabilillahi. To ta dalilin me yasa su ba za su dubi abin da waɗannan sauran gwamnonin suka yi ba? Misali, su yi koyi da su, in suka yi wannan za a musu. Yau gwamnan Maiduguri Baba Gana Zulum, in so 100 zai hau kujera, in ana so 100, wallahi za a jefa masa kuma zai ci. Haka shi ma Abba Gida Gida, idan ana so 100 aka jefa masa, wallahi zai ci. Haka shi ma Dauda Lawal, idan ana yi so 100, wallahi zai hau, za a mara mai baya kuma za a jefa masa, saboda masu zuciyan yi ne. Ka gani? To amma sauran fa sai dai a yi gaye. Kuma idan har mutane na da damuwa, ni wannan ganau ce, ba wai jiyau ba ce, ganau, ana neman taimako na asibiti, wallahi ba za su yi ba. Sai dai su ce ka je ka ga wane ko ka ga wane ko ka ga wane. Ba sa yi, ba sa bibiya, ba za su ba ku listening ears ba na cewa yara gashi nan da talakawan da waɗanda suke buƙata na asibiti ko wani abu, wallahi ba za su yi ba. Amma me sai dai su yi ma manyan mutane. Su suke wa, suke ƙara musu ƙarfi a fita da yara ƙasar waje. Gwamna ɗaya zai iya fitar da yara ɗaya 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 a cikin talakawa, ko da 50 ne ko 100, wallahi a cikin kuɗi ya je ba da a fitar da su ƙasar waje. To amma ba sa yi, manya suke wa, ba za su yi ma talakawa ba. Amma Zulum ya yi, ka gani? Shi Abba Gida Gida ya yi, ka gani? Dauda Lawal ya yi. Duk wa'annan sun ba da taimako. Saboda a karan kaina, ni kaina zan iya faɗa, ni karan kaina da nake cikin halin da nake ciki, Zulum ne ya ɗauki miliyan 10 ya bani, ya ce gashi ki je asibiti. Har yanzu aikin da ba a yi min ba kenan. Sannan sai marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya bani dala 12,000, miliyan 20 na Najeriya, ya ce gashi nake je asibiti. Abba Gida Gida ya bani 6.5 miliyan. Ta ina zan manta da wa'annan mutanen da Dauda Lawal? To duk wa'annan mutanen suna da kirki, suna kuma duba ya kamata, ya cancanta, don me suna da zuciyan taimako kuma suna yi. Amma ban da sauran gwamnoninmu, za su kalla a WhatsApp ɗin ma sai su yi blocking ɗinka. Sun sha yi, ka gaya musu ga damuwa, ga rashin lafiya, ga abubuwa, da Allah su taimaka su dubi Allah, to ba za su yi ba, sai su yi blocking ɗinka ma ka dame su.
Al'umma, kun dai ji yadda Peace Ambassador Adamu Muhammad ta yi bayanin gwamnoni masu taimaka ma al'umma da kuma kiranta da sauran gwamnoni su riƙa taimaka ma al'umma domin a fita daga cikin wannan halin da ake ciki na ƙuncin rayuwa. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.